Mai gidana dai shi dai mutumin Allah ne.
My husband was a man of God, called by God, and I appreciate God for bringing us together.
Domin gaskiya gidana tsakanina da shi ta wajen rayuwar shi, gaskiya ina yi wa Allah godiya.
He was faithful and committed to the pastoral work.
Domin yanda ya ba Allah dama, ya ba Ubangiji zuciyarsa don ya more shi, ya yi mashi aiki.
Ever since we started, we had so many challenges, but all through the challenges, he never for once turned back.
Mun samu gwaje-gwaje da dama, amma ta wajen alherin gaskiya sosai ma kan na sani.
He had a passion for the gospel, and it was something that he vowed, whether life or death, he will do the work, and that he has contributed immensely to the growth of the church.
Gudunmuwa iya abubuwan da yake yi game da bishara a Kano. Gaskiya ya ba da rayuwarsa da ƙarfinsa da dukkan abin da yake da shi domin saboda bishara a Kano. Domin gaskiya abubuwan da ya riga ya shiga. To bayan haka suka kewaye shi, suka kewaye shi, suka buga ɗaki, ɗaki ya ƙi buɗuwa.
On that night, when the mob came, he locked the door.
Sai suka ƙara sai ce to shi da su kashe mai iyali, gwanda su sun kashe shi, su bar iyalin shi da rai.
When he came out, they started hitting him with all the things they had come with, machetes and other weapons like that.
To shi ne yaran suka taso suka ruga da gudu.
I heard him shouting that they should not touch his family, that they should not touch his children.
Ɗaya daga ciki aka sare shi a ka. Mu kuma a lokacin nan muna ciki, na riga na sa yara na riƙe su, na ce kar su yarda su huto. To Allah bai ba da ikon ta kama jikin shi ba, sai dai iyakacin kayan shi suka kama.
After they finished hitting him and using all sorts of instruments they had brought, they ran away since the police were coming.
To shi ne sai zuwa can 'yan sanda sai suka buga. Tunanina kamar yadda suka kashe mai gidana, ni dai a tunanina bacin Allah ya riga ya dakatar da haka ko kuma ya ce shi gwanda a kashe shi.
I knew that when they were done with my husband, they were going to come after me and my children, because I had heard them shouting and saying that they wanted to kill everything that my husband had started relating to the gospel.
Gaskiya ni a tunanina ba wanda zai tsira. Gaskiya sun gwaggwabje mai kai, sun sassara mai kai, sun yi kwaɗo-kwaɗo da kan nan, sai jini sai ɓulɓula yake yi, jini baya tsayawa.
When I came out, I saw that my husband's head had been badly injured because they had used machetes on his head and he was cut everywhere. And he was soaked in blood.
Na ɗauko zane ma na ƙudundune na sanya domin in ga ya tsaya, bai tsaya ba.
So I quickly looked for a bandage to stop the bleeding.
To daga nan aka buga polisawa da aka buga masu waya.
Yohanna was eventually rushed to the hospital, where he died of his injuries. In the aftermath of her husband's death, Hannatu has wrestled with the idea of forgiving the killers.
Gaskiya abin da ya sanya ba zan same shi da sauƙi ba, domin na ga a yanda maigidana yake yi, gaskiya shi ya sanya ba zan same shi da sauƙi ba.
It's not really been easy forgiving those people that did that, seeing that my husband was a good man, and I miss him.
Tunda har na yi addu'a, na yi kuka, na ce Ubangiji, na Ubangiji ya samu ɗaukaka.
Sometimes I find it difficult and feel that I may not forgive, but I have forgiven them.
Gaskiya shine in na tuna abin yana damuna. To gaskiya abin da zan ce a nan gama da jami'o'i da dukkan ƙin yarda da juna, amma ta dalilin shi gaskiya Kiristanci a ƙaramar hukumar Sumaila gaskiya ya ci gaba, ya bunƙasa, an samu haɗin kai kuma an samu yarda da juna.
One of the things I remember about him is how heroic he was in the faith, and how he was able to unite the church and bring them together, which they are still doing. This is one of the things that is making the gospel succeed.
Game da rayuwata,
I have been praying that God would give me the grace and ability to be able to build upon the work that my husband has left behind.
ina yin addu'a aikin da maigidana ya riga ya bari.